Tirƙashi. Sarki ya umarci Raba Gardama Abba Galadima da ya saki Sumayya saki uku, ba wai sai an je an kai ƙara gaban alƙali ba. A cikin dai wannan fim mai dogon zango mun ga yadda Raba Gardama ya zo fada da su Kilishi a gefensa. A nan ne sarki ya ce nemi waje ya zauna, ya ce sakamakon irin ƙarar da su Kilishi da Ismail suka kai gaban 'yan sanda da kuma yadda magana a yanzu haka ake shirin kai ta kotu, ina mai umartar ka ba wai shawara ba da ka yi gaggawar sakin Sumayya kuma saki uku. Lokacin da sarki ya zo nan a zancen shi, Raba Gardama ne ya zara ido kamar wanda aka yi wa mutuwa ko kuma aka sanar da shi gobe zai mutu. A nan ne sarki ya daka mai tsawa ce, dawo cikin hayyacinka, me ka yanke? A yanzu nake so ka rubuta mata takarda, mu kuma mu kai na bawa bafade a nan ya je ya kai mata can police station ɗin. Raba Gardama ya rasa me yake mai daɗi, a nan ne ya ce wa sarki ina ma laifin ko saki ɗaya ne ya mai martaba. Amma dai ku biyo ni domin ku ji ita kuma maganar da Kilishi ta yi a lokacin da Abba ya ce haka. Sai dai kafin nan muna roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A daidai lokacin da sarki ya umarci Raba Gardama, inda sarki ya ce wa Raba Gardaman ka saki Sumayya saki uku, Raba Gardama ne ce dan Allah sarki ko saki ɗaya ne dai ne mata na ji ɗin, idan an gama shari'a ta dawo na dawo da ita. Sarki ce ba za ka dawo da ita ba, saki uku za ka yi mata. A nan ne Kilishi ta buɗi baki ta ce an zo daidai inda nake buƙata a zuciyarta, sannan ta buɗi baki ta ce cikin girmamawa mai martaba, tabbas Abba a nan zai zubar mana da mutuncin gidanmu matuƙar bai saki matar shi ba, domin kuwa shi ne zai gaje ka, kuma matuƙar aka ce shi zai gaje ka, yau a ce an kai matar shi gaban 'yan sanda da laifin kisa, dole abin zai ta bibiye shi. Wannan magana ita ce wacce ta dace. Duk da cewa Kilishi a nutse ta magana, amma mai martaba ne daka mata tsawa inda ya ce ai ke ce kika jawo komai ma, duk abin da ya faru laifinki ne ba wai laifin wani ba. A ƙarshe dai mun ga irin yadda Raba Gardama yake ƙoƙarin yanke jiki ya faɗa a cikin wannan fada a lokacin da mahaifin shi sarki ya ce dole ne sai ya saki Kilishi a ga su Kawu Wambai, ga su mijin Kilishi, sai ya saki kai Sumayya a gaban fadawa, su Kawu Wambai, su mijin Kilishi da dai sauransu, kowa ya hallara a fada ana jiran a ji me Abba zai ce. To dai a ƙarshe Abba ya ce a bashi ko da minti 30 ne je ya tunani akan mahangarsa da kuma sauran wasu abubuwa. Sakamakon mai martaba ya fahimtar da shi cewa matuƙar ya ce zai zauna da matar shi to fa mutuncin gidansu ne zai zube. To wannan shine duka duka abin da ya faru a lokacin da aka zauna a fada har wani kawo wannan karin dai ba a samu tabbaci akan cewa Raba Gardama ɗin ya saki matar shi Sumayya ba sakamakon wannan kisan kai da ta yi na Shamsiya ɗin. Sai dai da alama kuma allura ta tono garma, domin dole zai saki Sumayya, kuma da zarar ya sake ta fa Firisdo ne zai yi wufi ya aure ta. To masu kallon mu da masu sauraron mu dai wannan kenan, sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi. Sai dai idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.